Barkanku da zuwa tashar Alkhairat TV, da fatan za ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa da like. Labari da ɗumi-ɗuminsa. A sakamakon ci gaba da matsin lamba da ake samu a Najeriya sakamakon fitar da canjin sababbin kuɗi da gwamnatin ƙasa tare da gwamnan Babban Bankin Najeriya suka yi, wasu gwamnoni sun kai gwamnatin tarayya, wato gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari tare da gwamnan Babban Bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele, ƙara kotu. Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Alkhairat TV don jin yacca wannan abu ya faru. Gwamnatocin jihohin Kaduna da Kogi da Zamfara sun kai ƙarar gwamnatin tarayya kotun ƙoli, suna masu roƙon kotun da ta dakatar da gwamnatin tarayya ƙarƙashin Shugaba Muhammadu Buhari da gwamnan Babban Bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele, daga aiwatar da tsarin wa'adin amfani da tsofaffin takardun kuɗi da kuma sabbin kuɗin da gwamnatin ta ƙirƙiro. Gwamnatocin sun ce sun yi haka ne duba da yadda mutanen ƙasa suka faɗa cikin matsanancin mawuyacin hali sakamakon matsalar ƙarancin sababbin kuɗaɗe da ake fuskanta a jihohinsu. Buƙatar da lauyan jihohin uku, wato Abdulhakeem Usman Mustapha SAN, ya gabatar wa kotu ta nuna cewa jihohin arewacin ƙasar guda uku na buƙatar kotun ƙoli da ta tsayar da gwamnatin tarayya tare da hana CBN da bankunan ƙasar aiwatar da tsarin daina amfani da tsofaffin kuɗaɗe zuwa wa'adin 10 ga watan Fabrairu da CBN ɗin ta bayar. Waɗanda suka shigar da ƙarar sun haɗa da kwamishinonin shari'a na jihohin guda uku, inda shi kuma ministan shari'a na ƙasar Abubakar Malami shi zai wakilci gwamnatin tarayya a shari'ar. Masu shigar da ƙarar sun ce tun bayan bayyana fara amfani da sababbin takardun kuɗaɗe ake samun matsalar ƙarancin sababbin kuɗi a jihohin Kaduna, Kogi da kuma Zamfara, kuma mutanen da suka kai tsofaffin takardun kuɗaɗensu bankuna na shan matuƙar wahala kafin su samu kuɗaɗen daga bankuna. A wasu lokutan ma ba sa samun kuɗaɗen domin gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Sun ƙara da cewa wa'adin kwana 10 da gwamnatin tarayya ta ƙara ba zai isa ba wajen warware matsalar da ake fuskanta ta ƙarancin takardun kuɗin. Fatanmu a nan shi ne Allah ya kawo mana ƙarshen wannan wahala da ake sha a ƙasar Najeriya ta sakamakon canjin wannan sababbin kuɗi da aka samu. Kada ku manta ku yi ƙoƙari ku ci gaba da kasancewa da tare da mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Alkhairat TV. Kuma idan ka san kai sabon zuwa wannan tasha ne mai albarka, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yadda zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kuma a ƙoƙari a danna like. Allah ya sada mu da alherinsa, amin.